Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Al'ummarmu al'umma ce wacce zaka ce marainiyar al'umma, tana buƙatar wanda za su agaza mata ta kowane ɓangare. Muna buƙatar zarata wanda suka san harkan zamantakewa domin a kawo gyara a ɓangaren zamantakewa. Muna buƙatar zaratan mutane wanda suka san tattalin arziki domin a kawo mana gyara a ɓangaren tattalin arziki. Muna buƙatar mutane masu ikhlasi, masu tausayi da imani da rahama, wanda za su kawo al'umma gyara ta ɓangaren siyasa. Muna buƙatar su. Muna buƙata ta ɓangaren jami'an tsaro. Muna buƙata ta kowane ɓangare. Ta kowane ɓangare al'umma tana buƙatar wanda zai cece ta. Babu wani ɓangare da zaka ci al'umma ita yanzu masha Allah tabarakallah. Wallahi babu, ni ban sani ba. Ko akwai ɓangaren da zaka ce masha Allah ba buƙatar taimako a nan ɓangaren? Ni dai ban sani ba. Ɓangaren addini, ɓangaren rayuwa, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren zaman lafiya, security, kowane ɓangaren al'umma tana buƙata. Kuma ga Allah ya mu masha Allah barkatai da yawa, kullum karuwa muke, amma kuma yawan namu ya dawo na yuyu, ba ma iya kanmu komai, ba ma iya kanmu komai. Mun dawo al'umma yadda ka san mun dawo al'umma marainiyar al'umma, ta kowane ɓangare ba mu da wakilci. Kara zube, shi sa kowane barayin an ɗebo sai a zuba mana, saboda mun san me ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu ka duba ga abin da ya faru a garin a Kaduna, Tudun Biri ko a Igabi. Abun takaici malam. Mutane maza da mata, yara da manya, sun fita suna bikin suna maulidi, suna murna, suna farin ciki da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun taru, a zo da jirgi a sake musu bom ya kashe adadi mai yawa daga cikinsu. Bayan ya yi wannan kisan, mutanen gefe-gefe da suka kawo kururuwa a kawo ɗauki, sun suna ƙoƙarin su kawo musu agaji, a ƙara bin su ba a ƙara sake bom, aka kashe mutanen da har yau ba wanda isa ce ma ga adadin wanda aka kashe, ballantana waɗanda aka jikkata. Saboda an rena mana hankali, an san mu mutane ne masu mantuwa, ba mu san ciwon kanmu ba. Wai an fito an ce kuskure ne, shikenan. Kuma haka abin fa zai tafi, ya ba tafi, wallahi haka zai tafi. An zo an ce mana kuskure ne. To kaddara bom na farko da aka saukar kuskure ne, to na biyu kuma fa? Tunda ana magana ratan sai aka wani minti 30 ko abin da ya haka, shi ma kuskuren ne. Kuma wannan abu ba shi ne farau ba. Na ga wani report da aka sake, ana magana an yi haka ya kai wajen guda 14 ko 17 ma ko. Kuma duk wani al'amura arewa ake wannan kuskuren, duk a arewa ake wannan kuskuren. An yi a Maiduguri, an yi a Yobe, an yi a Sokoto, an yi a Neja, an yi a Nasarawa, duk kuma kullum a kuskure ake. To abun takaici shine wannan abun an yi mana shi a jiya, an yi mana shi a yau, kuma gobe da jibi za a ci gaba da yi. Saboda me? Ah, to an gwada mu, an yi na ɗaya, an ce kuskure ne, shikenan, an ga kun shiru, an ƙara yi kun yi shiru, an ƙara yi kun yi shiru. Ba ku da wakilci, ba ku da za su daga sautin ku, ba ku da wanda za su tsaya su daki benci su ce ba isa ba. Ba mu da shi. Duk waɗanda muke turawa majalisa ko sanat, wakiltar kansu suke, ba sa wakiltar al'umma mu.
Ai siya suke yi. Siya suke yi a matsayin ba.
Ba sa wakiltar mu. Amma idan haka, wace al'umma ce a ce za a zo ana kashe mutane haka kuma su ja baki su shiru? In ban da al'umma mu ta Hausawa, a ina ake haka duniya? In har da gaske kuskure ne, to duk jami'an tsaron mu ya kamata su ajiye mulki, wallahi su ajiye aikin su, tun daga ministan tsaro har zuwa wanda ke da iko da faɗa a cikin su, ya kamata su ajiye don su aikin su. In kuma sun ci gaba, to ba sa kishin al'ummar su. Sau nawa gani a Turai, mutum sanadiyar kashe mutum ɗaya, biyu, uku, za a ga abu ya faru, ya fito ya ce wallahi ya sauka, a yi haƙuri don Allah, a wannan abin da ya faru a tenuwarsa ya aje mulkin, saboda yana jin takaici da ciwon abin da ya faru a lokacinsa. Amma ko yanzu a lokacin ku dubbai mutane, dubbai nawa kashe?
Allah ya kyauta.
Kwana biyu ma da yan abin, ai sun je ƙauyen Giwa Kidandan. Mutane nawa suka kama bayan kwana 2 da suka wannan famfon aka je?
Wallahi malam, al'amuran sai a hankali. In kana bibiyan al'amuran al'umman, wallahi abun akwai ban takaici, akwai ban tsoro. Haka muke kara zube, ba mu da wakilci. Ya kamata mu san ciwon kanmu, ya kamata mu san ciwon kanmu. Yanzu talaucin da muke fama da shi bai ishe mu ba? Ci ma baya da muke fama da shi ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren zamantakewa, ta ɓangaren tattalin arziki, duk bai ishe mu ba? Sai mun zo muna wasassari da rayukan al'umma, kuma shi kenan saboda ba mu da wakilai. Ina sarakunanmu? Ina gwamnoninmu? Ina 'yan majalisunmu? Ina sanatocinmu? Da duk wani abin da ke faruwa a yankinmu na arewa. Yanzu ana maganan yankin Borno da Yobe, wannan bala'i na Boko Haram yana ƙoƙarin dawowa, domin yana ga bai sati ɗaya ba sun je Yobe sun yanka mutane, sun kashe mutane da yawa, wajen mutane 40. Haka a Maiduguri sun bi mutane waɗanda 'yan manoma sun yayyanka su. Abin ya dawo. Damar yankin Zamfara da yankin Kebbi da Sokoto, wannan ba a magana. Kullum kisa ake, da Neja kisa ake malam. Har gobe ana zuwa tayar da ƙauye gaba ɗaya, ƙone abubuwa garin, a kashe mutane abubuwa garin. Amma saboda bamu da wakilai na gari, shiru kake ji. Allah ya kyauta. Wallahi abun akwai ban takaici, akwai ban ciwo. Shi sa ya wajaba a wajen matasanmu da duk wanda yake je yake da yana da iko da zai iya shiga a dama da shi a kowane fage na rayuwa, to wallahi ya wajaba ya shiga, alal akalla da a ta al'ummar mu. Amma in muka bar ragamar al'amuran mu a hannun waɗannan miyagu, to wallahi haka al'amuran za su ci gaba da lalacewa, haka za su ci gaba da lalacewa. Kullum kullum duk wata musiba sai ta zo ta afku a yankin mu, sai ta afku a yankin mu. Kasar ba ɗaya ba, in kun ce ƙasa ɗaya ce, to me yasa a nan ba a nan ba? Bambanci shi waɗanda su san ciwon kansu, waɗanda kuma ba san ciwon kansu ba. Waɗanda suna da kishin al'umma su, waɗanda kuma ba su da kishin al'umma su. Ai bai fi wata 2 3 ba ko wannan yaro mawaƙi da aka kashe, ko me sunansa? Ko ka duba irin yadda suka cika duniya, yadda suka tsaye da al'amura a garin Lagos, yadda suka cika duniya, san da kowa ji labarin. Ni ba ma taɓa jin sunansa ba sai bayan ya mutu. Ka ji fa, yaro ɗaya. Amma mu yanzu an zo an kashe mana ma yani mutane masu yawa, amma shiru kake ji, shiru kake ji, saboda ba san ciwon kanmu ba. Allah ya gyara mana, Allah ka ba mu shugabanni masu kishin mu.
An cusa mana rayuwar kawai yanzu son kuɗi ne. Matasan yanzu kowa kuɗi, kuɗi, kuɗi kawai. Kishin zuciyar.
Wallahi malam, wallahi malam, haka aka so su kasance.
Kowa kuɗi, kowa kuɗi.
Haka aka so su kasance matasan namu.
Bayan an kashe zuciyarsu, karatun yanzu ba su suke ba.
Sosai.
Kawai za su samu kuɗi.
Allah haka ne.
Karatun yanzu ba su ake ba.
To malam, yanzu muke magana fa, galibi dan adam yana tasirantuwar society shi, ko manyan da ya kamata su buga wa yara misalai masu kyau, sun buga misalan? Ba su buga ba, ba su buga ba. Ka duba, wato abin da ke ban mamaki ko da irin ɓamsul basira ce irin na 'yan siyasan mu, ɓamsul basira. Malam, ko fa duk yadda aka je aka dawo, ko 'yan ƙasan ne ko 'yan yankin ne, ko a ƙasan da yankin a nan kuke mutane, daga sanda ko gushe daga wajen, in ba mutanen ko ma ba kowa ba ne. Ai da ba zan musu kirawa ko. To idan kuka bari aka ci gaba da kunna muku ta a gidajenku, to idan al'amuran suka ƙwace, suka fi ƙarfin control, wa za ku mulka? A haka ba za su mulki kowa ba. Da haka su ma maslaha su ne, ko da dan su ci gaba da irin wannan mulkin a kawo zaman lafiya. Kuma abin takaicin, za su zo sanda yake kan kujerar idansa ya rufe, kawai abin da ke kallon maslaha mai zai samu da shi da 'ya'yansa da matansa, ko zai gama mulkin kuma ya dawo.
Zai ma ya dawo cikin unguwarsu. A zai iya ai dubin zaɓen da ake ba kwaran da wala sai ka dawo, za ka dawo, ka yi alkhairi ko baka yi alkhairi ba, da kai za a zo ana ci zai tsaya. Wataƙila ana zagin shugabanni dare ne hankali da wai da shi za a zagin shugabanni. Kuma a lokacin da ya yi ɗin yake da ikon, ba abin da ya al'ummarsa. Ta ai ya kamata ku gyara ko don 'ya'yanku ko don jikokinku. In yanzu kai kana ganin kai da 'ya'yanka ne, to ai kana da jikoki. In yanzu ka samar da dama kai wa 'ya'yanka za ku rayuwa mai kyau, to jikokinka fa, kana tabbacin haka? Shi sa ba kishi. Wallahi lokacin da muke karatu a irin jami'a ta Al-Azhar, yani mun yi rayuwa da yawa daga cikin 'yan ƙasashe da yawa. Ina mamaki irin da nake ganin wasu 'yan ƙasashe da suke kishin ƙasar, suke son ƙasar su. Mu kuma 'yan Najeriya, malam, wallahi babu wannan abu, babu wannan abu a cikin zukatan. Wallahi mamaki nake da wasu suke kishin ƙasar su, kuma yadda ya taso ne. Wallahi za ka sha mashi gaddi 'yan kowane ƙasa suke kishin ƙasar su, amma ɗan Najeriya wallahi babu kishi. Saboda me? Ta ai malam, syllabus ɗin da ake ma na ƙasan galibi ba ma tsarin da zaka kishin ƙasan ba, kuma yanayin zamantakewa ne na rayuwar ba ma wata hidiman da zaka je kai kishin ƙasan ba, babu wannan. Yasa kowa ya samu dama kawai kishin ƙasa, kishin aljihun sai yake. Amma dai lokaci yayi da ya kamata mu gyara, lokaci yayi da ya kamata mu san haƙƙin mu, lokaci yayi da ya kamata mu shiga taitayin mu, ya kamata mu yi wa kanmu gata. Waɗannan musibun da suke ta afkuwa a yankinmu ya kamata alal aƙalla mu ja musu layi. Allah ya gyara mana.